Suka fito suka ce su ba za su shiga wannan zanga-zanga ba, su ne ma'aikata ne za a musu ƙarin albashi. To wannan ƙarin albashi yanzu da aka musu, me ya tsinana musu? Ok, sunana Honorable Adamu Babale Makera, mazaunin anguwar Ajiya a nan cikin garin Gombe.
Gida, Arewa gida, Arewa Bridge Media.
To alhamdulillah, wannan dai za a iya cewa abun a yaba ne, duk da kuma dai ba shine gaskiya abin da ya kamata a fi mai da hankali a kai ba. A shi wannan batu na minimum wage ko kuma mafi ƙarancin albashi, a gaskiya akwai yaudara babba a ciki. Idan aka duba abun a tsanake, za a ga da ita gwamnatin tarayyan kanta da kuma gwamnonin duk dai su faɗa ne a baki, amma aka zo cikawa gaskiya ba a cika asalin abin da ake faɗa. Idan ka duba ko ina kusan abun haka ne. Sannan kuma matsalar abin da ke faruwa a wannan ƙasa na wahalu da kuma tsadar rayuwa ba ma batu ne na ƙarin albashi ba kawai. Domin idan ka duba ƙarin albashin ma an ce 71,000, to idan ma 170,000 ne, a wannan hali da ake ciki gaskiya babu abin da zai wa talaka ko kuma ma'aikaci. Abin da ya kamata a yi kawai shine a zo wasu abubuwa da aka kawo na tsare-tsaren da suka sanya a talaka cikin wahala da kuma ma'aikata gaba ɗaya, a zo a janye su a dawo baya. Wannan shine gaskiya abin da ya kamata a yi. Kuma gaskiya da wannan ne ma nake cewa ban ji daɗin abin da ma'aikata suka yi a wancan zanga-zangar lumana da aka shirya na farkon watan 8 ba. Suka fito suka ce su ba za su shiga wannan zanga-zanga ba, su ne ma'aikata ne za a musu ƙarin albashi. To wannan ƙarin albashi yanzu da aka musu, me ya tsinana musu? Zai iya saya musu abin da zai iya rayuwa da su? Sannan kuma ga ma matsanancin tsanani da ake musu cewa dole sai sun je aiki, ko da ma kuma sau biyu zaka je aiki a yanzu, wani idan ya maka jimillan kuɗin da zai ci na biyan kuɗin mota ko mashin a wata ɗaya, kusan ya cinye fiye da rabin albashin nasa. Saboda haka an dai ƙarin albashi, amma kuma ba ƙarin albashi ne matsalan abin da yake damun mutane ba gaskiya. Dole a koma baya a janye wasu abubuwa da aka kawo na tsare-tsare da suka sa gaskiya talaka ya shiga cikin
ABM, Arewa gida, Arewa gida.
Eto alhamdulillahi, gaskiya su ma'aikata dai na farko ma su kuna su sani cewa fa a yanzu lokaci ya canja. Lokacin da zaka dogara da salari gaskiya ya riga ya wuce. Dole ne a nemi wasu hanyoyi na samun kuɗaɗen shiga. Dole a shiga harkoki na kasuwanci da sana'o'i saboda samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Kamar yadda na gaya maka, ma'aikacin yanzu idan ma 300,000 kake bashi ya sama, wani ba zai ishe shi ba. Saboda kaga dai akwai matsala kenan. Kuma su ma'aikata ya kamata duk abin da za a yi, sau da yawa idan kaga suna cewa a shi tafi zanga-zanga ko ayo gwamnati bore, abu ne kawai wanda ya shafe su, amma wanda ya shafi al'ummar ƙasa gaba ɗaya kuma ba za su ce za su shiga ba, kamar dai da ya faru, kamar yadda na gaya maka na farkon watan 8 nan da ya wuce. To su ma'aikatan nan gaba ɗayan su ma tukuna kashi nawa ne cikin 100 na 'yan Najeriya? Yanzu idan ka ce 'yan Najeriya kashi 100, da ƙyar ne ma'aikatan nan su kai kashi 5 zuwa 10. To kaga sauran mutane su suka fi yawa. To bai kamata in ana abu su su ware kansu, sai abun da ya shafi su ne kawai za su shiga ba. Saboda kaga yanzu wannan ƙarin albashi menene? In an ba su 70,000 ɗin ma ba wani abu ba ne. Saboda haka dole ne a samu hanyoyin da ya kamata a dinga haɗa kai da ma'aikata da waɗanda ba ma'aikata ba, saboda a dinga yakar gwamnati dangane da manufofin da waɗanda suke gallazawa al'umma. Kuma su ma'aikata dole su san hanyoyin da za su dinga samun kuɗaɗen shiga, ba kawai su dogara da wannan albashi wanda bai taka kara karya ba. Yawan ma'aikaci ya zama abun tausayi. Dalilin kuma da yasa ma'aikaci zama abun tausayi, mu koma baya kafin gwamnatin Buhari, wadda ita ne silan shiga halin da muke ciki na wahala. Ai kowa ya sani dai cewa buhun shinkafa mai nauyin kilo 50 ɗan gwamnati 7,000 ake sayan sa. Sannan kuma yanzu idan ka zo abun nan ya kai wajen 100,000, ya ninka wajen sau 15. To salarin ka na 30,000 ɗin idan gaskiya ake so a yi, shi ma sai ya ninka sau 15. Kaga kenan akalla ya kamata a biya ka na naira 450,000 idan aka kwatanta da tashin farashin da abinci yayi. To amma ko kashe biyu ma ba yi ba. To ina wannan yake? Ba da za a rayu cikin jin daɗi. Saboda haka ma'aikata gaskiya a yanzu abun tausayi ne, kuma dole mu yi kira ga gwamnoni din, duk da halin da ake ciki dai, idan an yi alƙawari za a ba da mafi ƙarancin albashi din, a yi duba a ga cewa an ba da mafi ƙarancin albashi din. Sannan kuma su ma ma'aikata dole fa su sani cewa hidimar da gwamnati take yi ba fa nasu su kaɗai ba ne, su ƴan ƙalilan ne cikin al'umma. Akwai ayyuka da ake yi da yawa, akwai abubuwa. Sannan kuma shi ma'aikaci hidimansa yana da yawa. Dole kana bashi salari, in ya gama aiki ya ritaya ka bashi gratuity, ka ci gaba da bashi pension da sauransu. Saboda haka su kuma gwamnoni da sauran gwamnati suna duba irin hidimar da ake yi, to ba zai zama sun karkatar da dukkan kuɗin da suke samu domin wai kawai akan ma'aikata, alhali ga mutane nan kashi sama da 90 bisa 100 kuma suna nan a bar su haka kawai ba.
Arewa Bridge Media, ABM, Arewa gida.
To gaskiya abun da ya kamata a yi shine gwamnati dole ta fito da tsare-tsare. A fito da tsare-tsare ta yadda za a dinka zuwa wasu wurare ana sayowa kayayyakin masarufi.
Waɗanda jama'a suka fi so, a dinga karya farashinsa domin dai mutane su dinga samun sauƙi. Amma a wannan yanayi da ake ciki, ni na sani cewa ko 150,000, 200 ne aka bayar, ba wani abin da zai yi wa mutane. To saboda gwamnatoci dole su yi wannan. Sannan kuma ita gwamnatin tarayya, musamman ma wannan gwamnati na Bola Tinubu, wanda yana zuwa a ranar da aka rantsar da shi bai zo ya ga komai ba, bai san komai ba, kawai ya ce ya cire tallafin man fetur na wanda shine silan shigan mu cikin wannan hali, har yanzu kuma muke da shan wahala. Sannan kuma tun da Bola Tinubu ya zo, in banda ƙarairayi da yaudara, babu da ke mutane. Nan ya zo ya ce zai ba da palliative, za a sayar wa mutanen ƙasa a shinkafa a 40,000. Daga baya ya ce a'a, ba kowa da kowa ba ne, ma'aikata ne. Ma'aikatan ma aka sayarwa. Wannan yaudara kawai, mu gaskiya ya ishe mu, yayi yawa. Kuma yanzu minimum wage ma ƙarya kawai ake yi, yaudara ne, domin ma'aikatan na federal ɗin ma da yawa suke so an musu ɗan ƙari ne ɗan kaɗan kawai, amma ba wai an bi asalin abun da ya kamata a ce an biya su ɗin ba ne. Sannan kuma idan ka zo jihohin ma haka ne, sai ga ƙaramin ma'aikaci wanda ba su da yawa, kusan salarin su ɗaya da wanda yake kusan level 9 zuwa 10. To me ne ya amfanin irin wannan abu? Gaskiya ba shi ba ne wanda zai kai mutane ga gaci. Dole gwamnatoci su koma baya, su janye manufofi da suka kawo na janye tallafin mai da kuma dai hana shigo da abinci da sauransu, domin a gare cewa talaka ya rayu da ɗan abin da yake samu, ko na albashi ne ko kuma na kasuwancinsa ko sana'ar hannu.